Tarbiyya. Kar ya zamanto akan duniyan nan ku sai da imaninku, ku sai da imaninku, a cuce ku kuɗi, a yafi muku 419 ɗin kuɗi, kuma a je a kwanta da ku. Abin mamaki da abin ban al'ajabi, matan aure har su ake kwanciya da su wallahi akan za a ba su taimako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. So da yawa mutane sun ji wani clip da yake ta yawo a social media, abin da ya shafi harka ta malamai a ƙasar Hausa, don sunan da aka ba su kenan, malamai ko 'yan tsubbu ko bokaye. Wato wannan shi yake nunawa cewa lallai akwai sauran rina a kaba. Malamai sai sun tashi yadda malamai aka tashi ana ta faɗakarwa, ana wa'azi, wallahi azim sai an ƙara dange damtsi. Mu da muke harkar magani, mu za mu ba ku shaida akan abin halin da mata suka shiga ciki, musamman abin da ya shafi matan Hausawa. Kwanakin baya na yi wata magana akan ilmantar da mata addini, wanda da yawa za ka ga mace tana da 'ya'ya biyar, shida, amma ba ma ta san me ake nufi da wankan janaba ba, ko haila ko kaza, duk ba ta sani ba. Karatun addini sai ka rasa yadda aka yi. Shin wai laifin iyayen ne ko laifin 'ya'yan ne? I don't know, ba mu sani ba. Amma yadda ta je ta kawo, akwai laifin iyaye dumu-dumu a ciki. Shi yasa ake ƙarfafa mutane cewa wannan ilimin na addini shine gaskiyar, kuma ita ce mafitar. Duk da mutane yanzu sun ɗauke shi shine ƙauyancin kuma shine gidadancin. Duk lokacin da aka ga mutum yana da addini, ya yi riko a addini, ko Islamic studies ka tafi za ka karanta a jami'a, sai a ɗauke ka wani ba ƙauye wanda baka san abin da kake ba. Alhalin wallahi azim, wannan hanya ta addinin Musulunci, karatun addinin Musulunci shine gaskiya. Duk wani abu wanda ba shi ba shine a baya, sai dai ya taimaka ma rayuwarka ko kuma ya ƙara taimaka maka domin buɗe ƙwaƙwalwa da al'amuran yau da kullum da ya shafi harkar duniya. Amma abin da Allah zai tambaye ka, abin da Allah zai tambaye ki, ku sani. In ma kun sani ku sani, in ma ba ku sani ba ku ƙara sani. Wallahi duk kuɗinka, duk sarautarka, duk ƙarfin ikonka, wallahi in baka ɗora 'ya'yanka a kan tafarki na addinin Musulunci ba, wallahi sai kun yi shaƙeƙeniya a gaban Allah. Duk wata gata da za a yi ma yaro an masa akan abin da ya shafi duniya, amma addini shine a baya. Ka ga mutum da hali, ka ga mace ta fito cikin gidan hali, ga dukiya, ga kwanciyar hankali, amma idan ta maka wata tambayar akan addini sai hankalinka ya tashi. To malamai, a ƙara dange damtsi, a ci gaba. Wannan karatuttuka da ake ana tutturawa shi yake tasiri ga kwakwalen wasu matan suke ta dawowa. Ina magana ne akan matanmu masu zuwa wajen bokaye, don bokaye ne matsafa, wanda suke cewa za su ba su taimako, amma sai an kawo part ɗin kaza, sai an kawo part ɗin lakafani, sai an kawo part ɗin abin da ke kaza. Kai ƙarshe ba wannan ba, sai an yi amfani da ke da sperm ɗinki da maniyinki za a haɗa taimakon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata suna nan a cikin wannan haɗarin da yawa da yawa, wallahi ba san iyaka ba. Ba a shafa kwana ɗaya, biyu, uku, ni akarami sai mace ta kira ni, "Malam, ya za a yi in samu kaza? Kuma duk abin da ake so zan yi." Sai ce, "A ni ba irin wannan ba ne, ni ina ba da maganin basir ne ɗan Kano ma da maganin sanyin mara. Amma in ce wai in yi wani abu, ba wannan tsarin ba ne, ba wannan karantar wabce ba, kuma wannan tarbiyya aka bani ba." Wallahi mata, ku ji tsoron Allah, ku san cewa ku ne iyayen al'umma. Nonon ku ake tsotsa domin a fitar da wato 'ya'yan itatuwa a cikin al'umma. Ki shayar da 'ya'yanki kyakkyawan nono wanda kika ci halak, kika ci, kika samu tarbiyya. Kar ya zamanto akan duniyan nan ku sai da imaninku, ku sai da imaninku, a cuce ku kuɗi, a yafi muku 419 ɗin kuɗi, kuma a je a kwanta da ku.
Abin mamaki da abin ban al'ajabi, matan aure har su ake kwanciya da su wallahi akan za a ba su taimako. Kowa yanzu ya samu yanar gizo nan, sai ya ɗauko katon allon shi, ko ya ɗauko katon buzun shi, ko ya ɗauko ƙasarsa ya baza, yana cewa ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ƙarshe ba wannan ba ne manufan kiran shi da za ku yi, shine manufar shi. Za su ce to malam, mun ji ka ce za a yi kaza, za a yi kaza, amma ba mu gane ba. Yanzu ya za a yi taurarin nan su yi gabas, ya za a yi su yamma? Ya wannan sai kin zo sai a miki bayani, za a yanka, za ki kawo alawayyo, za ki kaza kaza. Ƙarshe ma a ce in dai ma abin da ya shafi mai gida ne ko kishiya, ko kina son wata dukiya wajen mai gida, za a kwanta da ke domin a samu sperm ɗinki. Da mata manzo Allah sa sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi Isra'i da Miraji da shi, ya leƙa cikin wuta, ya ga akasarin 'yan wuta mata ne. Wallahi azim mata, ku yi makan ku kiyamun laili. Duk wanda zai fito ya nuna muku gaskiya, ku ba shi ba ne a gaban ku. Amma yanzu da zan baje koli ni yanzu a ƙarami, waɗanda suke kira na akan harkar rayuwa ta duniya da duniyar da mazajensu da kishiyoyinsu da 'ya'yan kishiyoyinsu, wallahi tallahi ba abin da ba zan samu a duniyar nan ba. Ina gaya muku wallahi ni akwai wanda suka ce ba ma a ƙasar Najeriya ba ne, duk abin da nake so in faɗa ga abin da suke so. Na ce wallahi ba wannan na iya ba, ko ban ma iya ba, ba su hanyar da ake yi ba. To ya kamata mata yan uwanmu masu karantarwa, ku ci gaba da karantar da mata, ku ci gaba da buɗe social media ɗin nan na yadda za a riƙa tutturawa. Yana tasiri sosai matuƙa gaya wajen tunatar da mata yan uwanmu halin da suke ciki. Wallahi sai kaga kawan ba a ƙasar Najeriya ba. Idan aka yi maka wata tambaya, in ka ji wani abin kwama talar da ake, bokaye suna nan yanzu sun shiga rigar maluma suna taɓarna. Wallahi ku ta yada wannan abubuwan da kuke faɗa. Mata, an samu mata zakakurai masu wa'azi, masu tunatar da mata yan uwansu da mazan manyan malamai. A ci gaba, abin nan akwai tashin hankali a cikin shi. Sai mu da muke harkar magani mu za mu gaya muku wani abin wallahi ba zai faɗu ba. Allah Ubangiji ya shirya da mu, Allah ya raba mu da yan 419 su yi maka 419 ɗin imaninka, su yi maka 419 ɗin kuɗinka, kuma ga ka da hankalinka har ka je jami'a, ka zama ka yi digiri, ka yi masters, ka yi kaza, amma wani can ya zo ya yawo da kwakwalwarka, ya yawo da kwakwalwarki. Ya kamata ku buɗe idonku. Babu abin da za ka samu a duniyar nan sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka. Wallahi arzikin ka bai taɓa wuce ka. Tun tana kana kina cikin mahaifiyarki Allah ya kaddara abin da zaki samu, kuma sai kin samu in kika yi haƙuri. Idan baki haƙuri ba ne sai ki je ki neme shi ta haramun. Haka al'amarin yake. Mu yi haƙuri da yadda Allah ya tsara mana rayuwarmu. Shi Allah da ya halicce mu ya fi kowa san mu, mu ya san mu suwaye. In ya baka haka ya san dalilin da yasa ya baka haka, wata hikima ce tashi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da al'ummar mu. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.